Jama'a, barkamu da safiya, barkamu da saduwa a shirin Idon Mikiya wanda ke zo muku a gidan talabijin na Farin Wata masu shirye-shiryensa akan dekodar NTA Star Times. Idon Mikiya fili ne da 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai kan haɗu domin yin sharhi ko bita kan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gidan Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma Idon Mikiyan yakan yi fashin baki ne domin ilmantar da masu kallo da kuma sauraro a game da irin rahotannin da suke ji a rediyo ko gani a talabijin ko kuma karantawa a jaridu. A filin namu na yanzu wanda ni Abubakar Kabir Matazu zan gabatar, akwai Malam Aminu Dahiru wanda ma'aikaci ne a gidan talabijin na Farin Wata, sai kuma Umar Faruk Musa, ɗan jarida mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Akwai kuma Sha'ibu Mungadi, shi ma dai ɗan jarida mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumar bada lamuni ta duniya, wato IMF, ta ba gwamnatin Najeriya shawara da ta janye tallafin da take bayarwa ta fannin man fetur da kuma wutar lantarki. Idan kuma muka leƙa a ƙasar Sudan, gwamnatin sojan ƙasar ta mai da Prime Minister Abdallah Hamdok kan mukaminsa na shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya, bayan da a watan jiya hukumomin soja suka rushe gwamnatin tashi suka kuma kafa dokar ta ɓaci. To Aminu, bari faro daga gare ka. Na san ka karanta rahoton nan da ke cewa hukumar tsara kuɗaɗe ta duniya ko kuma ba da lamuni, wato IMF, ta ba gwamnatin Najeriya shawara da ta ɗauki wasu matakai na wato rage takura na tattalin arziki. Ita dai wannan hukuma takan yi nazari ne kan sha'anin kuɗaɗe na duniya baki ɗaya da sha'anin tattalin arziki na ƙasashe, kuma takan ba da shawarwari akan matakan da ya kamata a ɗauka domin wato kada a shiga matsin tattalin arziki da yawa a Najeriya. Sai dai kuma hukumar, wasu na zargin cewa wato ba ta nuna tausayi a wajen shawarwarin da take ba gwamnatoci, musamman na ƙasashe masu tasowa, ta fannin kira ga gwamnatoci su janye tallafi, misali a fannin ilimi. Yanzu kuma ana maganar farashin man fetur ne da kuma wutar lantarki. Shin mutane da yawa za su ce, shin ba gwamnati ta ce ta soke tsarin ba da tallafin ga farashin man fetur ba?
To dama kusan wannan mataki da ita wannan wato asusun bada lamunin duniya ya riga ya ɗauka tun ma kamin ya zo, kamar ita Najeriya ta ɗauki mataki akan abin da ya shafi tallafin da ake bayarwa a ɓangaren wutar lantarki da kuma shi ɓangaren albarkatun man fetur. Na daidai ta wannan wato shi asusun bada lamuni ya bada shawarar cewa daga farkon shekara ta 2022 ya kamata a ce Najeriya ta ce wato ta janye. Kusan shawara take bayarwa, ba wai ta ce dole sai Najeriya ta yi wannan abun ba. Kuma dama kamar da muka sani, su wayannan cibiyoyi na kuɗi da wani lokacin ƙasashe sukan wato ruga gurinsu domin neman shawarwari ko kuma neman wani bashi na kuɗi, akwai ka'idoji da kuma shawarwari da suke baiwa gwamnatocin Najeriya, kuma riga da suke baiwa gwamnati na kowace ƙasa. Kuma riga mun san cewa ita kanta wannan gwamnatin dama ta daɗe tana ciwo ba su suka a ƙasashen waje, duk da cewa wannan bashin ma da za a ciwo ba wai daga shi wato asusun ba da lamunin za a ciwo ba. Sannan kuma wannan ina ganin bai zai zo wa 'yan Najeriya da wani abun mamaki ba, domin kuwa dama shi wannan wato batun ba da tallafi a ɓangaren wutar lantarki, tuni dama gwamnatin tarayya ta ce daga watan Disamba ma, tun ma a cikin wannan shekaran, ba za ma ta jira har sai an je shekara mai zuwa din ba, za a janye wannan tallafi. Sannan kuma shi albarkatun man fetur da ake magana, wato kuɗin tallafin da ake bayarwa a cikin tsarin ma da aka yi kasafi na 2022 babu shi, an cire. Sannan kuma an ci dama daga wato kusan watan wata 6 na shekara mai zuwa ba magana ba da wani tallafi wanda za a dinga kan abin da shafi albarkatun man fetur. Kuma idan ban manta ba, masana da yawa wasu suka shafi tattalin arziki a Najeriya suna ba da shawarwarin cewa abin da ya kamata Najeriya ta yi kenan. Suna ganin idan aka cire wannan tallafin, ila kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa kusan kamar tamkar tana kashe kuɗi ne a banza. In dai za a ririta wannan kuɗaɗen, za a yi amfani da su ta wasu ɓangarori ta inda za a bunƙasa wannan ɓangarorin, kuma bunƙasa sun da za a yi zai ciki gibin irin matsalolin da za a riga za a shiga. A daidai lokacin kuma da wasu al'ummar ƙasa suke ganin cewa ai idan aka duba halin da ake ciki ma a yanzu, Najeriya wata irin ƙasa ce da zarar an ce wani abu ya taɓa albarkatun man fetur, an ce an samu ƙarin nan koyaya, sai abin nan ya nuna akan irin al'amuran da abubuwan da ake riga ake siya ake amfani da su na kayayyakin masarufi da kuma sha'anin haka al'amura ma ne yau da kullum. Sannan kuma da zarar an ce ta makanta wato wutar lantarki an taɓa ta, saboda mahimmancin wutar lantarki ta kanta da kuma ƙarin da aka samu ɗin, shi ma sai ya shafi bangarori da dama. To yasa mutane suke ganin cewa wannan abu ba wai tausayi ba ne ba. Kuma duk wani irin abubuwan da ake ganin cewa idan an yin, Najeriya ba za ta aiwatar da wannan.
Kuɗaɗen da ake kashe wajen wannan tallafin ba, domin a bunƙasa sauran ɓangarori za su taimaka wajen ci gaban ƙasa, musamman idan aka ɗauki shi kan wutar lantarki. Yau a ce za a ƙarfafa wutar lantarki ko ina, wato birni da ƙauye, a ce ta yi ƙarfi, to kaga irin kuɗaɗen da wato al'umma suke kashewa da kuma sauran kamfanoni da suke amfani da wutar lantarki suke kashewa wajen sayan man diesel da sauran wato man fetur, duk zai ragu. Za ga abin ya zama cikin sauƙi. To kaga wannan zai sa su ma sassauta irin kayayyakin da suke yi domin al'ummar ƙasa su amfana. Haka ita ma kuma idan muka dawo kan ɓangaren man fetur, idan aka ce an gyara, misali a ce an fitar da wasu kuɗaɗen da ake kashewa ta wannan ɓangaren kuɗin wato tallafi din, a ce masana wato matatun man fetur da muke da su an gyara su, in ma da dama a ce an yi sababbi, to kaga zai kasance irin abubuwan da ake samarwa a cikin gida zai bunƙasa, sannan kuma za a dinga sarrafa wato man a cikin gida, ana tace su, ana samun abubuwa da yawa. Sannan kuma albarkatun man fetur din zai karu, gwamnati za ta samu wasu wadatattun kuɗaɗe da yake ma ta kama sauƙaƙa wasu ɓangarori suka shafi kuɗaɗen da ake samuwa, kamar misalin kiwon lafiya da kuma harkar ilimi da kuma harkar sufuri da ta tallafa. To za ga irin rayuwar ta zo ta sauƙaƙa. To amma abin tsoron shine akasin hakan.
To Umar, ina ga kamar shi wannan asusu da kuma gwamnati ko gwamnatoci sukan damu da suna gudun samun gibi a kasafin kuɗi da suke yi. Ana kuma nuna cewa ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Najeriya take samun gibi na kasafin kuɗi shine kuɗin da ya kamata a ce ta tattara, misali ta fuskar haraji ne, ta fuskar da kuma wanda take kashewa ta ba da tallafin man fetur ko wutar lantarki, su ke hana ta iya tara kuɗin da za ta yi wa ƙasa hidima. Saboda haka ana samo kuɗaɗe, ko da yake farashin man fetur ma ya ɗan ɗaga a kasuwannin duniya, to amma kuɗaɗen da gwamnati ya kashe wajen ba da waɗannan tallafi yana hana ta tara kuɗaɗen da ya kamata ta tara domin tattalin arzikin ya daina tambal-tambal, yadda kuma idan gwamnati ta samu arziki ana sa ran cewa al'ummar ƙasa su ma za su ga amfanin abin. Amma na ga abin masu sharhi da yawa suna cewa ba lallai ya zama haka ba. A Najeriya wannan tallafi da ake badawa, muddin da an janye shi, to farashin komai zai tashi. Man fetur da ake saye lita ɗaya naira 160 da wani abu, to zai tashi, zai iya kai naira 400 kamar yadda ake sayar da shi a kasuwannin duniya. A ƙarshe dai wasu na nuna wato ko da ita ma shi ma kanshi asusun ba da lamunin ya ba da shawarar cewa lallai idan za a ɗauki waɗannan matakai, to gwamnati ta bullo da shirye-shirye na rage wa jama'a raɗaɗin rayuwa.
To mu dai a tarihin Najeriya ba a taɓa samun tsari mai raɗaɗi da aka yi tsarin sauƙaƙa ma al'umma shi ba ta wani tsarin da za a iya fitowa da shi akasin wannan tsarin da zai kawo wahaloli. An daɗe tun lokacin SAP ake wannan, kusan dai lokacin Sani Abacha ne kawai da aka ƙara farashin mai aka ƙirƙiro wani asusu na musamman na PTF wanda shugaba Buhari ya jagoranta. A lokacin ne 'yan ƙasa suka ga wani abu a zahiri da aka yi wanda aka yi amfani da kuɗin gurin yi masu wani abu, ba wai a sauwaƙa masu lalurorin tsadar rayuwar ko kuma wahalolin rayuwa ba. Janye tallafin man fetur ko na wutar lantarki abu ne da ya saba hankali akalla ga ita gwamnatin shugaba Buhari, domin tun kafin shigo mulki yake cewa shin wani tallafi ake magana, wa ke yi ma wani tallafi? Domin a matsayin shi wanda ya taɓa tsohon shugaban ƙasa, ya taɓa tsohon ministan mai na ƙasa, wanda lokacin shi ne aka ƙirƙiro kamfanin NNPC ma, ya kamata shugaba Buhari ya san idan akwai wani tallafi, in babu ya kamata ya san in ba dakala ce da ake da sunan tallafi ko in ba haka ba. To amma da ya zo, maimakon a ga abin ya ragu, an ci gaba da wannan tallafin. To shin sanin da ya NNPC ko ma'aikatan mai da yana minista kusan shekaru 20 da wani abu kafin ya hau shugabancin ƙasa shi ya sanya kila bai san duniya ta canja ba ne, ko me yasa maganar tallafin nan har ta zo ta tabbata? Abu na biyu matasu shine kwanan nan muka samu bayanai irin kuɗaɗen da ake kashewa wurin gudanar da kamfanonin tato mai na Najeriya, wato NNPC. An ce kowane wata ana kashe biliyan 10, wato miliyan 10,000 kenan a kowane wata ake kashe a kan matatun mai kawai. Matatun mai da ba su tace ko lita mai ɗaya ko ɗigo ɗaya ba a tacewa, amma wannan kuɗin ana kashe su. Kuma an shekara 3 bisa gabanin da muka samu suka nuna cewa an yi wannan, wato biliyan 360 kenan matazu ake kashewa a matatun mai da ba su tace ko ɗigon mai. Shin wannan bai kamata a ce ya saba hankali ba? Na ga Waɗanda suka fito da wannan faifan bidiyon su ma suna mamaki cewa wai ya aka yi Najeriya ta yadda ana wannan, kuma babu ranar da za a ce a binciken shi me ake da waɗannan kuɗaɗen ne, ko me aka yi da su, ko ina suke. To idan ana irin wannan badakalar a ɓangaren man fetur, Matazu, aka zo ana maganar tallafi mai, kai kasan ana ɓata lokaci ne kawai, domin kamata a mai da hankali akan sace-sace, badakalar da ake tafkawa, yin almundahana ta ɓarnar da ake yi da kuɗaɗen ƙasa da sunan ko matatun mai ko ba da tallafin mai, ko ma mun ga irin waɗanda aka kakkama akan maganar cin hanci da rashawa da maganar tallafin nan na mai. To in ka aje maganar tallafin mai, ka zo na wutar lantarki kuma, wata lalura ce ma ita ma ana zargin an yi tafka badakaloli iri-iri a sayar da ko gwanjon da aka yi wa kamfanonin wato samar da wutar lantarki na Najeriya, wanda ya sanya ake tsuga kuɗi na fita hankali, kuma ana tsuga kuɗin nan kuma wutar nan ba a ga ta wadata ba. To irin waɗannan matsalolin ya sanya cewa ita hukumar lamuni ta duniya da ke cewa a wani tsari da za a ba 'yan Najeriya sauƙi don raɗaɗin da wannan janye tallafin zai iya kawowa, sai kai ta tunanin shi wani tsari ne to za a yi, muddin ba a kamo waɗanda ke cin hanci da rashawa ba, kuma aka ga an musu hukunci a zahiri, kuma a ɓamɓare waɗanda ke kusa da gwamnati da ke da hannu a wannan badakalar, to duk wani tafi, duk wani yaƙi da za a yi, duk wani tallafi ko rangwame ko sassauci da za a yi wa 'yan ƙasa wai su ji sauƙin raɗaɗin, gaskiya ba zai wani tasiri ba.
Shehu Mungadi, na san tun ba yau ba ake maganar doka Petroleum Industry Bill don a tsaftace sha'anin samar da mai a Najeriya. Wasu suna cewa a gwamnati ma ta ma cire hannunta kacokam, wasu kuma suna cewa ba ta cire ba, harkar wani ɓangare na harkar hidiman man ta bar wa 'yan kasuwa, wani ɓangare kuma ta ci gaba. An jarraba dabaru iri-iri, amma ga alama babu sauƙi. Duk aje a dawo, duk ma matakan da za a ɗauka, abin da ake gudu shine cewa janye tallafi, misali wutar lantarki, wanda yanzu haka mutane suna kuka da tsananin tsadar wutar lantarki, kuma ba su yarda da tsarin da ake cajin su ba. A ce kuma in an janye tallafi kan man fetur kuma shi ma zai iya kawo hawa farashin kusan komai a Najeriya. Anya wannan zai zama ci gaba kenan?
To Matazu, ita dai Najeriya wato wata ƙasa ce da shugabanninta ba su ɗaukar wani darasi, domin inda ana ɗaukar darasi da sai a yi bibiya ga ita wannan hukuma ta IMF. Masana tattalin arziki sun sha faɗa cewa ita fa wannan hukumar a tarihinta ba ta taɓa ba wata ƙasa shawara wadda wannan shawarar wato ta amfane ta ba. Duk shawarar da za ta kawo, duk tsarin da za ta kawo, za ta kawo ne wanda zai amfani ita kanta hukumar ta IMF, ba wai wanda zai amfani ƙasar ba. Idan har kaga tana baka wata shawara da za ka yi tsimi, to tana baka ne domin ka yi tsimi kar ka kasa biyan ta bashin da take bin ka. Tun zamanin wato shugaba Babangida yana shugaban ƙasa na soja, hukumar IMF ta ba shi shawarar ya karya darajar naira. Masana tattalin arzikin ƙasa suka fito da shawarwarin cewa kada ya ɗauki wannan shawara. Aka zo da wani abu da ake ce ma Structural Adjustment Program, SAP, wani shiri na kowa ya ji a jikinsa. Wato shiri ne na tsuke bakin aljihun gwamnati ta hana wato talakawa wasu tallafe-tallafe irin wato shigen wannan da ake ciki. Shugaba Babangida ya ɗauki wannan matakai, aka karya darajar naira, aka ɗauki waɗannan mataki na tsuke tattalin arziki, wanda shi ma shugaba Shagari an ba shi irin wannan shawarar kuma ya ɗauka. Tun daga wannan lokaci Najeriya ba ta sake samun sa'ida ta wajen farfaɗowar tattalin arziki ba. To yanzu IMF ta san inda tattalin arzikin Najeriya yake zurarewa, ta sani. Kullum Najeriya rance take yi, kullum zargin ake kuɗaɗen nan da ake rantowa suna komawa aljihayyan maciya hanci da rashawa 'yan Najeriya, kuma ana kwashe kuɗaɗen nan A kai ƙasashen waje. Wato madadin ɗan Najeriya ya yi sata ya zo ya bunƙasa tattalin arziki ta hanyar ƙirƙiro masana'antu ko ɗaukar ma'aikata da sauransu, sai ka ga ya saci kuɗin Najeriya amma ya kai ƙasashen waje. Wato Turawa suna ba mu bashi kuma suna kwashe kuɗaɗen da suka ba mu bashi. Duk shekara idan Najeriya ta yi kasafin kuɗi, za ka ga an ware ɗimbin kuɗaɗe na fitar hankali waɗanda su ne aka ware domin biyan basussukan da ƙasa ta ciwo, amma ayyukan alheri ko na gaban ƙasa da aka ciyo kuɗin domin a yi su, sai ka ga an waye gari ba a yi ko rabin abin da aka ce an ci bashin ba. Jihohi suna cin bashi, za ka ga kuɗaɗen da ake zargin an ci bashin ba a yi ayyukan wato faɗaɗa ko ci gaban ƙasa na waɗannan ayyukan ba. Kwana-kwanan nan muke jin labarin irin ɗimbin bashin da jihar Sokoto ta ci. Idan ka shiga jihar Sokoto ba ka ganin rabi ko ma kashi 1 bisa 10 bashin da kuɗaɗen da ake zargin cewa an ciyo bashi ba. Haka jihar Kebbi, haka sauran jihohi suna ciyo bashi, amma ana zargin cewa ana yi sama da faɗi da kuɗaɗen. Haka ita Najeriya take. Matsawar IMF tana ƙaunar Najeriya, to abin da ya kamata ta taimaka mata, ta dawo da kuɗaɗen da 'yan Najeriya ke sacewa suna kai ƙasashen waje, a taimaka ma Najeriya ta nan, a taimaka ma Najeriya wajen daɗe kafafen da ake cin hanci da rashawa, a taimaka ma Najeriya da shawarwarin hanyoyin da za ta daɗe kafofin da wato ake bi ana banzarar da kuɗaɗen gwamnati. Amma tallafin da ake baiwa talakawan Najeriya na wutar lantarki da na man fetur da sauran abubuwan da su ne ke tafiye da ran rayukan 'yan Najeriya, IMF ta ce a jayi. Idan aka bi waɗannan shawarwari, to ba za su kai Najeriya ko ina ba, sai dai su ƙara wato zuƙe ɗan abin da ke ga Najeriya a kai ma IMF.
Labarin na gaba, zan ce bari mu ɗan fita Najeriya mu leƙa ƙasar Sudan, inda gwamnatin sojan ƙasar ƙarƙashin jagorancin Abdul Fattah al-Burhan ta ɗauki matakin mayar da Prime Minister riƙon ƙwarya Abdullah Hamdok, wanda a watan jiya a hukumomin sojan suka rushe gwamnatin shi, suka mashi kuma ɗaurin talala. Wannan ya biyo bayan rashin jituwa ko kuma jayayya da ake ta samu tsakanin waɗanda suke cikin gwamnatin riƙon ƙwaryar da aka kafa a Sudan bayan kifar da gwamnatin tsohon shugaba Umar al-Bashir. To, an yi ta zanga-zanga a wancan lokaci da aka rushe ita wannan gwamnati. Aminu, an yi ta zanga-zanga a ƙasar ta Sudan, ƙasashen duniya sun ta yi tir da abin da suka kira juyin mulkin da sojoji suka yi, duk da yake su sojojin sun ce ba juyin mulki ba ne, wato wani mataki ne ya zama dole su ɗauka na gaggawa don hana ƙasar faɗawa cikin kuma afkawa cikin wani rikici na siyasa. An yi zanga-zanga, an ji wa mutane da dama raunuka, an karkashe wasu. Ko a makon jiya Laraba, zanga-zanga da aka yi an kashe mutane kamar 16. Yanzu dai an samu waɗanda shiga tsakani, an masalaha, an dawo da wannan gwamnati ta Prime Minister Abdullah Hamdok. Wani irin tasiri kake ganin zai yi, ba wai kawai ga Sudan ba, a ga ƙasashe ma masu tasowa inda ake yawan samun takun saƙa tsakanin sojoji da 'yan siyasa?
To, gaskiya kusan za mu iya cewa wannan matsalar ta Sudan yanzu, kamar yadda ta ƙasashen duniya kusan sun dan yaba ta wani ɓangare da su sojojin suka ɗauki wannan matakin har suka kafa wato sabuwar gwamnati, kuma sannan suka zo kuma suka dawo da shi Hamdok kan kujerarsa bayan da suka wato suka sa doka ta ɓaci tun a ranar 25 ga watan Oktoba da ya gabata, kuma sannan har suka rufe wasu wato manyan shugabannin fararen hula a ƙasar. Kusan za mu iya cewa hakan ta riga ta faru a daidai yanzu, sakamakon kuma irin jajircewa da aka samu ga su al'ummar ƙasar Sudan da suka fito suka dinga kyamar irin matakin da su sojojin suka riga suka ɗauka, kuma suka nuna cewa batun tsarin na farar hula suke son a riga a wato a dawo da shi. Kuma suka nuna cewa irin matakin da aka ɗauka wajen shi cire shi wato prime minister ɗin, suna ganin wani tsari ne wanda yake zai tauye wato tsarin demokuraɗiyya a ƙasar. Sannan kuma an samu gudunmawa ta wannan ɓangaren da kuma shi kanshi mai shiga tsakani da ya shiga, wato shi Abdallah Burma, wanda ke ya taka muhimmiyar gudunmawa akan wannan tsarin.
Kuma sannan ƙungiyoyi da suka shafi al'umma, a ƙungiyoyi na ƙasar da kuma shugabanni na ƙungiyoyi ma na manyan makarantu a ƙasar, duk sun taka muhimmiyar gudunmawa. Domin kamar da abin ya faru, tun lokacin da aka yi wannan juyin mulkin suka shiga tattaunawa tsakanin su, suka fara yin tarurruka, suna ganin wani irin mataki suka riga ya kamata su ɗauka domin a ga cewa ƙasar bata fada cikin mummunan wato matsaloli da ya shafi tsarin demokuraɗiyya da kuma wato abin da shi sojin suka riga suka ɗauka, domin a ga dai ƙasar ta fito daga cikin ƙangin da ke mata fada. Kuma hakan ya taimaka har aka samu wannan matakin. To ina ganin kamar abubuwan da ke faruwa a tsarin nashiyar Afirka ya kamata da ce zai zama darasi tuntuni, ya kamata a ce ya zama wanda yake irin juyin mulki da ake samu, ko kuma ce kutse da sojoji suke yawan yi. Ba wai a ƙasar Sudan kawai aka yi ba, na ƙasar Sudan ma za a ce shine kusan na baya bayan nan, yayi a ƙasashe da dama, kuma ƙasashen Afirka.
Nan ba da jimawa ba a Mali.
A Mali ya faru. Mun ga kuma abin da ya faru ma a ƙasar Chad, da cewa su sojoji suka kashe, amma kuma daga baya su ma dai an zo an mai da mulkin dai kusan dai tsarin da ya riga ya tafi dai kusan sojoji suke mulkin dai ƙasar. Amma da haka su ma an samu wato kace na ce tsakanin su farar hula da kuma sojojin ma. Sannan kuma ina ganin bayan ma ita kanta ƙasar, mun ga Cote d'Ivoire a kwanakin baya, abin su ma halin da suka shiga. To amma kaga idan hakan tana faruwa, ina ganin da ce akwai darasi, ya kamata ce na Sudan bai riga ya faru ba. Amma tunda na Sudan har ya riga ya faru, kuma har suka zo suka ɗauki wannan mataki da cewa ƙasashen Afirka, wato ƙungiyar ƙasashen Afirka ta ɗauki mataki na sa musu takunkumi akan na tattalin arziki akan wannan abin da ya faru. To amma kuma tunda hakan ta faru, na san kila ba mamaki ta kanta ƙasar, wato su ƙungiyar ƙasashen Afirkan su zo su goyi bayan tsarin da za a bi domin a ga cewa tsarin mulki ya dawo ko zuwa nan gaba daidai da tafiya da tsari na demokuraɗiyya. Sannan kuma ina ganin lokaci da ya kamata su kansu ƙasashen Afirka, ko kuma ce ƙungiyoyin nan nasu, su tsaya tsayin daka, su rinka fito da wasu wato tsauraran matakai, ko kuma ce wasu dokoki masu ƙarfi, ta yadda su kansu sojoji za su rinka jin tsoron yin kutse ga tsari na demokuraɗiyya. Tunda yanzu an dawo tsari ake so a tafi da shi kamar yadda ke tafiya a sauran ƙasashe na duniya, tsarin demokuraɗiyya, ba wai Afirka ba, duniya ce take son a rinka tafiya da tsari, ba a rinka kuma yawan ana zuwa ana yin kutse ga tsarin farar hula ba.
To Umar, na san sha'anin juyin mulki abu ne da baya da farin jini, musamman ga su kansu 'yan ƙasa. Kun zaɓi mutum ko kun zaɓi mutane, kuna son ku ga an ƙyale su sun tafi da mulki yadda ya kamata, kuma da aka juyin mulki ƙasashe na waje su ma sukan fito su yi suka. To amma nakan ji wasu suna cewa ƙasashen Afirka demokuraɗiyya yadda ake nufin a yi ta ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba, saboda wayewa kan mutane bai kai inda za a yi masa demokradiyya a karɓaɓɓa ba. Wasu ma suna cewa wato kamar talaka bai kai matsayin da za a bar shi ya zaɓen ma kanshi shugaba ba, dole sai an yi sai an san yadda aka bullo mishi ta bayan gida. To amma in ka duba, wasu su ce, wasu mutane suna cewa, wasu sai su gama yadda ake taho da demokradiyya na ƙasashen Afirka, abubuwa da yawa sun su kurkurce. Mu ɗauki misalin Najeriya, a taɓarɓarewar doka da oda da ya faru a zamanin mulkin demokradiyya, wasu suna ganin demokradiyya ce ta ƙara lalata abubuwa, wasu kuma suna ganin a'a, ai mulkin soja ne aka mulkin demokradiyya katsalanda tun da aka samu mulkin kai. Sai ka rasa wanne ne na kama.
To wannan magana ta zo tana da faɗin gaske, amma in za mu danganta abin da ya faru a ƙasar Sudan, sai ya zama mana ishara ga sauran ƙasashenmu na Afirka. Inda ba a samu Albashir ya yi daɗe kan mulki ba, ya laƙe baya son ya sauka, ya zama ɗan mannau, da irin waɗannan matsaloli na juyin mulki ba za su taso ba inda an bi ƙa'ida. Sannan tsadar rayuwa da cin hanci na sha ya yi tasiri a gwamnatin Albashir ɗin, wanda ya takurawa al'ummar ƙasar har suka fara tunanin yi masa bore. To wannan boren da kuma daɗewa da ya akan mulki, mutane sun gaji, ana neman canji, ba a samu ba, shi ba sojoji damar ƙwace mulkin. Soja ya ga cewa ba zai iya yi shi kaɗai ba ya kwana ko ya sha ba, dole sai yadda ya haɗa da waɗanda suka yi juyin juya hali suka matsa cewa Albashir sai ya sauka ko kuma sai an sauke shi. Su kuma da suka zo suna fara yin wasu abubuwa da ba daidai ba, kaga mutanen ƙasar fitowa suka yi, an kashe fiye da 40, amma mutane suna ƙara turuwa suna fitowa cewa ba su yarda da irin wannan mulkin ba. Don haka ya zama dole sojojin suka ama suka lashe, aka dawo da tsohon prime minister ya ci gaba da kafa gwamnati domin a ci gaba da tsarin da za a kai ga kafa gwamnati ta farar hula. Na idan ka dawo Najeriya a misali, ai tushen matsaloli shine juyin mulkin da sojoji suka fara.
Da suka yi juyin mulkin nan, sojojin ba su tsallake wato siraɗin bincike-bincike da koke-koke da ake masu na cin hanci da rashawa ba. Kukan da suke yi ko hujjar suke kafawa kafin su ƙwace mulki ga farar hula, sai suka zo suna cin hanci ma fiye da abin da farar hular suke zargin sun tafka. Wannan ƙarar gashi ta bayyana yanzu haka matsalar yaƙin da ake yi da aka kasa cin nasarar shi akan lokaci, matsalar cin hanci rashawa ta kunno kai. An yi shugaba Buhari yadda ya binciki gwamnatin Jonathan da manyan jami'an sojinta da aka kama da badakala, su ma nashi ana zargin su da wannan, amma har yanzu ba a yi wannan bincike ba. Don haka yaƙin nan ana cin moriyarsa ne, shi yasa ba a so ya kare, domin ana zargin masu yin yaƙin nan moriyar yaƙin suke ji. Ana jin fayafen bidiyo, fayafen audio da ke fitowa daga waɗannan sojojin, suna faɗa da kansu cewa ana cin hanci da rashawa, ana sayan gidaje, ana sayan ƙaddarori, ana sayan plaza plaza, ana wandaƙa duk da sunan maganar yaƙin nan. To tun da ana irin wannan matazu kuma gwamnati bata hito fili ta yaƙi abun ba, ta ina za a daina yaƙin? Ta ina za a ci galaba akan 'yan ta'adda? Ta ina an yi badakalarin shigowa da makamai, an kawo makamai waɗanda ba masu inganci ba ne, an ƙyale waɗanda suka zo yanzu su ma komai suna iya yi domin babu tabbas. Wani abun damuwa ma shine kashi 20% sojoji a yanzu suka saya kamfanin wato kera makamai na Profos wanda mai zaman kansa ne. Kai soja da kai kana da taka masana'antar ta kera makamai, me yasa ba za a sa kuɗi a wannan gurin domin a raya shi ya riƙa sarrafa ko kera makaman ba? Sannan shi wace ƙa'ida ko doka sojoji suke da na cewa suna iya saka jari ana cikin yaƙi, ku ɗauki kuɗin ƙasa ku ce za ku saka jari a wani kamfani mai zaman kansa na sarrafa ko kera makamai?
To, Sha'ibu Mungadi, ga alama daga bayanin da Umar da ya yi, soja ko ba soja ba, farar hula ko soja, duk dai matsalar dai tana nan, wato daga sojan har farar hulan ba su tsira daga matsalar cin hanci da rashawa ba. Muddin ba a shawo kan matsalar cin hanci da rashawa ba, to kowane irin mulki za a yi, ko demokradiyya ko ma wanne ne, ga alama a ƙasashen Afirka da wuya su fita ƙangin da suke ciki, musamman Najeriya.
Eto, abin farin ciki shine ƙasashen Afirka wato sun ɗan fara samun ci gaba na demokradiyya. 2003 aka yi irin wannan juyin mulki a Gini Bisau, kuma da aka yi wannan juyin mulki kamar shi na kusan ma cikin kwana 3, zamanin Obasanjo ne, ina cikin 'yan Najeriya da suka tafi Gini Bisau domin a tattauna a dawo da gwamnati mai ci. Cikin kwana 3 aka sake aka juya juyin mulkin, wato aka mai da gwamnati kan gado. A kai wani juyin mulki da aka yi a Sao Tome, shi ma bai samu kai ba, hamma shugaba Obasanjo ya ɗauko waɗanda suka yi juyin mulkin ɗin, ya kira su suka zo har Najeriya, ya ba su umarnin cewa su je su mai da shugaban ƙasarsu, kuma suka je suka maida. Mun ga abin da ya faru a Gambia, mun ga abin da ya faru a Central Africa, mun ga kwanakin nan abin da ya faru a Mali, yanzu gashi ya faru a Sudan, wanda ƙasashen duniya suna matsa, wato suna matsa lamba idan suka ga 'yan ƙasa su ma sun zaburo suna matsa lamba, musamman shi Hamdok wanda yake ma'aikaci ne a Majalisar Ɗinkin Duniya, kaga yana da goyon bayan Turawan yamma. Saboda haka da aka ga 'yan ƙasar Sudan sun zaburo domin nuna rashin yardarsu da wannan juyin mulkin, kaga ya samu goyon baya inda Turawa suka yi alkawalin jaye duk wata gudunmuwa da suke baiwa ƙasar Sudan, face sai an mai da shi, kuma an mai da shi bisa ga sharuɗa biyu, kuma duk an yarda a bisa sharuɗan. Sharaɗi na farko shine a yi zaɓen wato ƙwararru.
Tambaya ta ita ce, anya ko ma wani irin mulki aka kawo zai tasiri muddin ba a yi maganin cin hanci da rashawa ba?
Eto, cin hanci da rashawa dama shi yana faruwa ne saboda salon mulki. Idan manufofi ko tsare-tsare na mulki suka ba a tsara su, an tsara su yadda zai ba da kafa ta cin hanci da rashawa, lallai ne za a samu damar cin hanci da rashawa. A can baya tsare-tsaren da ake gudanar da mulki a wasu ƙasashe na Afirka bai ba da wannan dama ba, amma yanzu demokaradiyya ta zo da hudajjen da kusaye waɗanda ke ba da dama wato na cin hanci da rashawa, kuma da goyon bayan ƙasashen duniya waɗanda idan an saci kuɗin ana kai kuma suna karɓa, kuma su tsiya ta ƙasashen, kuma su dawo suna tura musu bashi, kamar abin da ke faruwa a Najeriya.
To.
Da aka muka kawo ƙarshen shirin Idon Mikiya, wanda kan zo muku a filin karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata. A madadin waɗanda muka kasance tare da su, wato Aminu Dahiru da Umar Faruk Musa da Sha'ibu Mungadi, Abubakar Kabir Matazu ke cewa ku yi lafiya.